Ka samu ba gidaje fiye da jaki irin ɗan Shi'a babu. Ka san duk duniya babu dabba ba gidajiyar dabba irin jaki. Shekara
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, yau ake yin ta, an fara tonawa 'yan Shi'a asiri. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa sun yi matuƙar murna, musamman 'yan Shi'a, da Allah ya karɓi rayuwar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda duk wani ɗan Shi'a inda ya ji an ce Allah ya wa Muhammadu Buhari rasuwa sai ya ce alhamdulillah. Yanzu haka kuma aka yi ta bayyana wani bidiyon marigayi Sheikh Albani Zaria, wanda ya fito yake tona musu asiri kuma yake bayyana illarsu, wanda a yanzu haka mutane da yawa suka fara watsa wannan bidiyo dangane da abubuwan da suke akan mutuwar Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo na marigayi Sheikh Albani Zaria da ya fito ya wasu maganganu masu mahimmanci akan 'yan Shi'a, wanda za mu saka muku wannan cikakken bidiyon, ku tsaya ku saurara ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko marigayi Sheikh Albani Zaria an fito da wani bidiyon sa wanda yake yin wani tsokaci dangane da 'yan Shi'a, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fara lalubo asirin 'yan Shi'a suna bayyanawa a kafofin sada zumunta, suna tona asirinsu. Tun bayan lokacin da suka fito suke bayyana rashin jin daɗinsu, ko kuma mu ce jin daɗinsu dangane da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda duk wani ɗan Shi'a idan ka ce mai Allah ya wa shugaban ƙasar Najeriya rasuwa Muhammadu Buhari, sai ya ce alhamdulillah. Wasu da yawa ba san abin da yake faruwa tsakanin 'yan Shi'a da kuma marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba, domin akwai wasu al'amura da suka faru a tsakanin 'yan Shi'a ɗin a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ɗin. A yanzu haka ga wannan bidiyo na marigayi Sheikh Albani Zaria, ka saurara ka ji abin da ya bayyana dangane da 'yan Shi'ar. Muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Ka samu ba gidaje fiye da jaki irin ɗan Shi'a babu. Ka san duk duniya babu dabba ba gidajiyar dabba irin jaki. Shekara 30 in kana tare da shi fa, kullum ya tafi kiwo sai ka je ka dawo da shi. In ba haka ba ya tafi kenan. Bai san hanya ba ne saboda kidahumanci, bai san magariba ta yi ba ne saboda duhun kai, yana ganin kuma alaka ta kare tsakanin kai da shi ne. Jaki kenan. Da kowane yare in aka ce jaki, kowane yare ka duba, balidi ake nufi, mara fasaha, mara kan gado. To ɗan Shi'a ya fi kowa irin wannan. Sai ka ce mishi to yanzu professor ne muka haɗu da shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune a gaban masallacin, ya ce mini ina jin Turanci, na ce ba laifi. Professor ne, scientist, masani a jami'ar Tehran. Muka zauna muna hira da shi, sai ya fara maganganu dangane da kabarin Abubakar yana tare da kabarin Annabi, ko kunya ba sa ji. Wai yanzu kana ganin waɗannan najasa da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka ganin wajabcin musulmi su yi kukan kura su cire? Sai na ce wace najasa? Waɗannan da ake cewa Abubakar da Umar. Na ce kalla wa hasha. Ba baya jin Larabci, dole sai da na juya na sake faɗi da Turanci. To sai magana ta ci gaba na magana. Sai na ce yanzu kaga kai professor ne a science, ni ma scientist ne, baka ganin irin mu scientist ya kamata mu shigo cikin wannan rikici da ake dubunnan shekaru mu sulhunta? Ya ce kamar yaya? Na ce mu ɗauki wannan rikicin mu aje shi a baya, Sai mu ci gaba da ya za mu haɗa kan musulmi a kan musulunci, tun da dai rikici ya riga ya faru. Yanzu da ni da kai akwai hanyar da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da duk wanda ya goyi bayan mu, mu cire Abubakar daga khalifanci, mu ɗora Aliyu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru a halin yanzu, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin wannan magana ta kasance. Kamar yadda abin da yake faruwa tsakanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma 'yan Shi'a, an bayyana cewa a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya aka yi wa 'yan Shi'a ɗin kisan gilla, wanda mutane da yawa suka bayyana cewa kisan nan da aka yi musu kisa ne wanda babu ruwansu, haka zalika kuma ba su aikata laifin komai ba. Hakan ne yasa duk wani ɗan Shi'a idan aka bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya mutu, wato Muhammadu Buhari, yake murna kuma yake farin ciki dangane da haka, domin wasu da yawa sun bayyana cewa an yi musu abin da bai dace ba kuma an shiga haƙƙinsu. To yanzu haka mai sauraro, wannan bidiyo da ka tsaya ka saurara na marigayi Sheikh Albani Zaria, me za ka iya cewa dangane da bidiyon? Haka zalika me za ka iya bayyanawa akan haka? Muna so mu ji ra'ayinka dangane da wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.